Nazneen, babi na 34. Bismillahirrahmanirrahim. Da wannan suka ajiye maganar. Domin ƙara yarda da haka sai da ya haɗa su da 'yan gidan su Ummi, musamman Jadda. Haka ya sa uwar ita ma ta amince Saif da gaske yake. Rungume yake da Anisha, suna tafiya a bakin ruwa. Sai surutu Gimbi take yi mishi, kuma hankalin shi yana kan musayar kalamai da suke da Unaisa. Ai kuwa daga nesa ta hango shi, don haka ta kwaso ƙannenta suka nufe shi. Tana zuwa ta amshi Anisha. "Ya Sayyadi, yarinyar nan ta fi ku kyau." Shiru ya yi yana kallon yadda Gimbi ta sauya fuska. "Ina wuni Yaya Saif?" Ƙannenta suka gaishe shi. "Lafiya lau," ya amsa yana kallon Gimbi da suke gaishe ta, ta ƙi amsawa. Ƙarshe wucewa ta yi ta bar amsar Anisha ya yi ya ce mata, "Na gaya miki ina tare da Maman Anisha kada ki min shirme, shi ne kika fito kika min. Me ya sa ba ki jin magana?" Ya wuce ta bayan ya faɗi haka. Ita ba ta ga aibin haka ba. Taɓe baki ta yi tana bin su da idanu. Bin bayan Gimbi ya yi ya samu ba ta wurin motarsu. Kiran ta ya yi ta ce mishi kada ka damu na dawo gida. Wannan abin ya ba shi haushi. Don haka ya shige motar shi ya nufi gida. Ko da ya iso ya yi mamaki da bata haukata gidan ba. Ɗaki ya shiga ya same ta a kwance. Ajiye mata 'yar yayi ya ce mata da fatan babu wani matsala. Gani ta kaf duniya babu mayaudari kamar Saif. Wato ya san yana cin amanar ta a waje shi ne yake tambayar ta ba ta da matsala. Murmushin rainin hankali ta yi mishi ta ce me ka gani? Ta kore ɓacin ran da take ji. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce mata ok, na zata ko don ganin yarinyar can ranki ya ɓaci ne. Na gaya miki gaskiya ba budurwa ba ce, budurwar Nasif ce. A hankali ta kalle shi tana son lallai ta gano gaskiyar ta ce mishi, ka ce budurwar Nasif ce? Ƙwarai da gaske. Idan ba ki yarda ba ki kira shi mana ki ji daga bakin shi. Murmushi ta yi cikin gamsuwa da abin da ya faɗa. Ai na zata ƙanwata ce amma tunda budurwar Nasif ce shi kenan. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ya sauke a ran shi ya ce na sha wannan karon. Washegari, a makaranta kuwa ƙin kula Unaisa ya yi, ya sauke mata wuta domin ta yi mugun baƙanta mishi rai. Idan Gimbi ta fahimci ita ce budurwar shi ai sai ta kusan hauka. Don haka ya share ta domin ai ta gaya mishi za ta fita da ƙannenta, ya ce sai sun dawo. Sannan da ta gan shi sai ta ƙyale shi. Amma ta ƙi domin a lokacin har gaya mishi ta yi tana ganin shi ya ce mata ta share shi kawai ta bar wurin. Amma yarinyar nan ta ƙi. Tana ganin yacce ta koma kalar tausayi. Amma ya ƙi kula ta domin ai ya gaya mata kada ta zo inda yake a ranar, amma ta ƙi. Don haka ya ɗauke wuta. Da ƙyar ta samu ta shawo kan shi bayan ya sauke mata kwandon jaraba da masifa. Shi ba ya son taurin kai, shi ya sa ba zai iya auren macen da ba ta san ciwon kanta ba. Shi yana da tsari da ra'ayi. Ba ya son raini, shi ya sa ya ƙi yarda ya nemi yarinyar da ba ta wuce shekara 21 ba, don Kaulat ita ce mai shekara 21. Shi kunya ma yake ji a ce shi ne zai tsaya dating 'yar shekaru 17, ai kimar shi ta zube. Sai a ta yi masa kallon wanda ya keta haƙƙin yara da bil'adama. Yadda yake masifar yake gaya mata shi ba zai iya soyayya da 'yar 17 ba domin ƙwaila ce, sai ta yi ta dariya tana kallon shi har ya gama. Ta ce mishi, ya Sayyadi zan so ka yi soyayya da 'yar ƙwaila, kai kanka za ka ji daɗi kuma za ka nishaɗantu. Ya Sayyadi yarinya ƙarama tana sa namiji ya ji kanshi daidai yake da ita. Ya Sayyadi ba ni na faɗa ba. Manzon Allah ya ce, yawun budurwa yana ƙara kaifin hadda. Kada ka manta gidan Manzon Allah shi ma Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda, yarinya ce ƙarama fa, kuma haka suke tare da Manzon Allah ya rasu ya bar ta da ƙuruciyarta. Kai kuma kana gudun yarinya ƙarama kada ka rena kanka. Ya Sayyadi ba ka more ba. Sake baki ya yi yana kallon ta kafin ya taɓe baki ya ce mata, to ni dai wancan maganar ne da aka ce Manzon Allah ya ce ne ban taɓa ji ba. Da yake dai ilimi yana da zurfi. Yawu fa na ga an rubuta da gaske, yawun fa budurwa yana ƙara kaifin hadda. To masana ilimi ni dai wallahi ban san wannan wurin ba. Allah ya sa mu dace. Kafin ya taɓe baki ya ce mata, idan auren yarinya ƙarama shi ne morewa ban yi shi ba ni ba na son yawan magana. Ta yaya yarinya ba ta saka iyayenta magana ba za ta saka ni a magana? Kin ga bar maganar nan kada ki sa na fara jin wani abu.
Dariya ta yi tana rufe fuska ta ce, "Sayyadi, ka daure ka yi ta uku da yarinya. Na farko za ta maka ƙuruciya da yarinta. Na biyu za ta zame maka kamar 'ya, ko me ka saka ta za ta yi domin kai ne na biyu bayan iyayenta. Na uku za ka yi farin cikin rayuwa sama da yacce ba ka yi zata ba. Don a cikin gidanka za ka fahimci ko da ni da Maman Anisha ba mu bi zancenka ba, ita kana zare mata idanu za ta ce maka to. Kusan duk abin da za ta yi tarbiyyarka ce. Ke ni ba ni da ra'ayi a kan ƙaramar mace. Yarinya mai shekaru 10 ai ta ƙare min. Zan ji da Anisha ne ko zan ji da ita? Ke ni da kike ganina ba ni da interest a kan ƙaramar budurwa." Wani irin kallo take mishi sannan ta sake murmushi ta ce mishi, "Ya Allah kada ka kunyata ni. Ubangiji ya haɗa Sayyadi da yarinyar da za ta fitine shi." Ke ke ke, ba amin ba wallahi. Dama haka kike ba ki da lissafi? Da aiki zan ji ko da fitinar yarinya ƙarama? Ni dube ni sai na tsaya ƙato kamana ina lallaɓa yarinya, bayan ni ma mata ke lallaɓa ni. Kin san yacce Ummina take ji da ni? Eh, idan ka samu 'yar ƙaramar budurwa sai ta haɗa da ita. Allah ya sa ka samu shagwaɓaɓɓiya wacce kuka da rikici ba ya ba ta wahala, wacce ba ta gama secondary school ba balle hankali ya shige ta, wacce da kaɗan ta wuce shekara 14 yacce za ka gane. Tashi ki fita, ya faɗa yana haɗa rai. Turo ƙofar Nasib ya yi yana faɗin Allahumma amin. Wacce idan ya ce mata shirya ki tafi makaranta za ta kwanta a ƙasa tana birgima. Amin ya Allah. Wacce sai ya tashe ta daga barci ta je makaranta kafin ya fita ya dawo ta koma barci. Allahumma amin, inji Nasib. Wacce yana saka ta a gaba za ta doge ta ce sai ya ɗauke ta. Wallahi zan yi ashariya, ke ba na ce ki tafi ba? Ya daka mata tsawa. Dariya ta yi ta fice tana faɗin ya Allah kada ka bani kunya ka haɗa Saifullahi Khalid Mansur Katagum da macen da zai yi haukar sonta, wacce zai ji zai ba da rayuwar shi domin ta. Idan na ƙara ganin ki a ofis ɗina sai na miki tijara da ni kike zancen. Kallon Nasib ya yi da ya fasa dariya, yana faɗin kambu wallahi har na ga yacce za ka koma boyi-boyi, wallahi zan zage ka. Kai ka ji wurin, me ya kawo ma zancen auren yarinya ƙarama? Nan yake ba shi labarin yacce suka yi da Unaisa. Kallon shi Nasib ya yi na wani daƙiƙai ya ce mishi tana son ka tana tausayin ka. Sannan son da kake mata bai kai wanda take yi maka ba, wanda kake mata. Sannan tana burin ganin ka yi farin ciki ko yaya ne. Burinta ka yi farin ciki tare da kai. Amma yanayin larurarta yana kashe mata jiki. Da zaran za ta yi nisan kwana, tausayinka da take ji ya fi wanda kake ji a kanta. Shi ya sa take son ka yi farin ciki ko tana tare da kai ko ba ta tare da kai. Farin cikin sai ta yi min fatar ta yi min na auren ƙaramar mace? Girgiza kai Nasib ya yi ya ce mishi ko ni ina son babbar mace, amma son raina na auri ƙaramar mace wacce za ta haihuwar min da yawa kafin shekaru su taru a kanta, wacce za ta maida ni yaro irin ta. Sake baki Saif ya yi yana kallon Nasib, kafin ya ce mishi anya ba ka fara shan wiwi ba? A'a, sai dai giya. Ina ga shi zai fi ratsa ni domin kuwa idan wiwi ne ai kowa ya san na sha. Giya na sha zan iya wanka na wanke bakina na canza kaya. Shi na sha kafin na taho wurinka, banza mara mutunci. Allah ya kyauta. Saif ya faɗa yana kallon Nasib. Wai tsaya, me ka gaya wa matarka da ta kira ni tana tambaya ta da gaske ina da budurwa doguwa, wata mai ramammen jiki, ita ba fara ba ita ba baƙa ba? Unaisa take tambaya, Saif ya ba shi amsa. Yana kallon kwamfuta ɗin gaban shi. Hmm, ya ce yana kallon Saif. Eh, ai mun haɗu kwana 2 da suka wuce a bakin ruwa shi ne ta tarfo ni budurwata ce, ni kuma na rantse mata da Allah yarinyarka ce. Sake baki Nasib ya yi yana kallon Saifullahi, wato shi zai yi wa haka. Tagumi Nasib ya ya zuba mishi idanu. Ka zuba min idanu kamar na ce ka yi kisan kai. Ai gara ka ce na yi kisan kai da wannan abin da ka aikata. Me ya sa ka ɓoye mata bayan ka san dai wata rana za ta fahimci gaskiya? Mai ya sa kake haka ne? Murmushi Saif ya yi ya ce mishi kafin nan zan tsara ta yacce za ta fahimci ƙaddara ce auren, ba son raina ba ne. Wani irin kallo yake mishi tare da rasa me zai gaya mishi. Wato Saif yana cikin maza mayaudara da suka iya ninke mace ta baya. A hankali ya ce mishi, idan ta lalace maka to babu ruwana domin ban aike ka ba. Daga haka ya miƙe zai fita. Saif ɗin ya miƙe yana haɗa kayan shi. Dariya ya yi ƙasa-ƙasa yana faɗin ban san tsoron me kake ji ba da har ka iya ɓoye mata, wanda lokacin da ta fahimci gaskiya ita da kanta, ka san yacce za ka kare kanka. Kuma kada ka kira ni. Daga haka ya bar ofis ɗin.
Ranshi a matuƙar ɓace, domin bai taɓa jin ɓacin rai irin wannan ba. Shi ya sa da ta kira shi ya amsa mata budurwar shi ce sun yi faɗa ne take bin Saif ya shirya su. Ashe abin da Saif ɗin ya yi kenan. Haka ya isa gida ya samu ta yi baƙuwa, sai hira suke. Ya tsaya suka gaisa kafin ya wuce ɗakin shi. Gimbin ta bi shi ta haɗa mishi ruwa. Shi ma ganin idanun Hanne ce gudun kada ta ce ita ta lalata shirinta da hannunta. Bayan ta fito ta kai mishi abinci, sannan ta dawo suka ci gaba da hirar. Sai da ta fahimci ya kusan fitowa ta koma, ta gaya mishi za ta raka ƙawarta unguwa. "Ki bar min Anisha a gida, ba na son kina yawo da ita." "Insha Allah." Daga haka ta fita zuwa wurin ƙawarta. Suka shirya a tare suka bar gidan. Sun yi dogon tafiya kafin suka isa wani ƙauye. Duk da ba wani ƙauye ne ba amma kuma garin tsohon gari ne a cikin Egypt. Ana cewa mutanen da suka zauna a garin mutanen da ne. Wurin yana ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ne saboda yawon shaƙatawa. Har cikin garin suka shiga, da farko ba za ka ɗauka akwai mutane a cikin garin ba, sai ka shiga sannan za ka ga tsirarun mutane. Har wani gida da yake kamar irin gidajen zamanin da can, suka shiga. A falon gidan an shimfiɗa darduma da kayan ƙyale-ƙyale, sai wani irin hatimi wanda kana gani za ka fahimci gidan na masu ilimin ɓoye ne. Zama suka yi a falon. Can bayan wani lokaci sai ga wasu mutane biyu sun shigo ɗakin, mace da yarinya ƙarama wacce ba za ta wuce shekaru 12 ba. Suka zauna idanuwanta fari sol. Gyara zama Hanne ta yi kafin ta fara magana da harshen Turkish, tana nuna Gimbi tana mai gaya mata abin da yake faruwa. Murmushi matar ta yi ta ce wa Hanne ta miƙa wa Zabba'u hannunta. Kallon Gimbi ta yi tana ce mata miƙa mata hannunki na dama. Babu musu ta miƙa hannun tana sauke ajiyar zuciya. Fararen idanuwanta a rufe a hankali tana faɗin magana ƙasa-ƙasa. Har mata nawa za ta kashe don namiji? Kallon Gimbi Hanne ta yi ta gaya mata. Tsuru-tsuru ta yi tana kallon yarinyar. Maitar da kike yi bai isa ba ina za ki kai kayan zunubi? Matar ta gaya wa Hanne. Shiru ta yi tana ƙara kallon yarinyar da take ta shafa hannun Gimbi. Ta ce wa babarta, ko ta kashe ta ba za ta kashe miki ƙishirwar da yake ji ba. Domin har yau zuciyar shi ba ta tare da ita. Duk matan da yake haɗuwa da su bai haɗu da wacce zai iya haƙura da tashi rayuwar domin ta ba. Sai dai ki sani, kashe yarinyar ko ki bar ta ba ta da nisan kwana. Haka Hanne ta gaya mata. Shiru ta yi kafin ta ce wa Hanne yana neman budurwa ne? Kallon matar Hanne ta yi ta gaya mata kafin ta rufe baki yarinyar ta fara magana. Yana neman aure, zai yi kuma nan ba da jimawa ba. Amma abin duba a nan ki tabbatar kin ƙyale yarinyar da zai aura. Matuƙar kika taɓa ta kamar kin gayyato masifa ce da hannunki. Yadda Hanne ta gaya mata ya sa ta ji kamar ta yi hauka. Yanzu ya zan yi? Ta tambayi Hanne. Babu abin da za a iya yi ne? Kamar ya? Matar ta tambaya. Asalin maitar ba ita take sarrafa shi ba, mahaifiyarta ce ta saka ta. Kallon Gimbi ta yi ƙurilla kafin ta ce mata Zabba'u duba mu ga. Shafa hannun ta yi a hankali abubuwan da Gimbi ta yi tana faɗin. Kafin mamarta ta saka ta ita ta fara kai kanta wurin wani boka. Idan akwai ƙarfi a kanki ke ce kika fara cusa son ki a ranshi. Shi ba ya son ki bai taɓa son ki ba. Yarinyar ta kalle ta ƙuru tana faɗin, kin yi ƙoƙari, amma ba za mu iya ba ki shi ba. Domin daga lokacin da muka ba ki ba za ki taɓa yi mishi biyayya ba. Ko maitarki da ya kasa samun galaba a kan shi. Domin kowane asiri yana buƙatar biyayya, ke kuma ba za ki iya biyayya ba. Ga ƙawarki nan, ba iya asiri yake tasiri ba, biyayya da kissa zai ba ki shi. Ko mun yi miki aiki za ki lalata. Hanne ta gaya mata cike da takaici. Ta ce wai na tambaye ki, shin kin taɓa sanin yacce nake rayuwa da mijina? Kin san saboda ina son zama da shi sai da ya bijiro min da ya kwanta da ni ta baya? Kin san na zo ganin likita ne duk bayan wata 6 nake zuwa a min aikin duburana? Jaka wawiya kin same shi da ƙarfi, bai takura ki ba. Kwamon biyayya kin kasa yi mishi. Ɗuwawuna yanzu haka ciko aka yi min da naman saniya, saboda cinye namana da tsutsa suke yi. Amma ke kin same shi kina wulaƙanta shi. Kin san irin azabar da nake ji? Da kin san yacce muke raye da kin mutu kin dawo don murna da halin da kike ciki na rayuwa. Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa za ta bar ɗakin. Hanne yarinyar ta kira ta. Tsayawa ta yi cikin takaici ta ce mata na'am Zabba'u. Ki gaya mata kada ta sake ta taɓa yarinyar nan, domin ita ce hanyar da za ta faɗa bala'in da komai zai lalace mata. Cikin fushi da faɗa Hanne ta gaya mata.
Domin wallahi ba za ta kuma kawo ta a tsaya mata ba, tunda ita kwanyarta ba ya ja. Haka suka fito daga cikin garin, ran Hanne a ɓace, sai tsaki take. Friend, don Allah kada ki yi haƙuri, ba ki san Allah ba, ba laifi ba ne faɗa a kan abin da kake so. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.